Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka ga labaran yau Laraba daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sanda Lemu. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya ta bayyana cewa ta jinkirta komawarta majalisar ne saboda shawarwarin lauyoyi da kuma bin dokoki. Duk da cewa kotu ta soke dakatarwar da aka yi mata. A wata hira da ta yi da gidan talabijin na AIT, Sanata Natasha ta ce tana jiran takardar hukuncin kotu kafin ta ɗauki matakin komawa majalisar. Ina da cikakken yaƙini game da shari'a kuma ba zan fasa ba, in ji ta. Tana nuna ƙwarin gwiwa ga tsarin shari'a, ko da yake kotu ta ce dakatarwar da aka yi mata ta yi yawa kuma ba bisa ƙa'ida aka yi ta ba. Dattawa Paul Daudu SAN ya bayyana cewa hukuncin bai ƙunshi umarnin tilasta majalisar ta dawo da ita ba. Wannan ya janyo tambayoyi kan ko za ta iya komawa nan take. A lokacin da aka tambaye ta me take yi a lokacin da aka dakatar da ita, Sanata Natasha ta ce ba ta tsaya ba, har yanzu tana gudanar da ayyuka tare da wakiltar mutanenta. Ta ƙara da cewa duk da cewa bata halarta zaman majalisa ba, ta ci gaba da yin ayyukan ci gaba ga mutanenta. Leadership ta rawaito cewa sanarwar dawowarta da aka shirya yi a ranar Talata ta tayar da hankali a majalisar, inda aka tsaurara tsaro kuma aka kawo motocin jami'an tsaro da dama. Shige da fice daga harabar majalisar ya kasance a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro, inda ake binciken motoci kafin a ba su izinin shiga. Ko da yake bata koma majalisar ba tukunna, Sanata Natasha ta jaddada cewa za ta ci gaba da yin aikinta. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukarmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu wani lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.